Jigawa Three Star, sabuwar duniya ga masu neman.
Kwamitin Majalisar Dokokin Jihar Jigawa kan ƙididdigar kuɗaɗen gwamnati ya yi kira ga majalisun ƙananan hukumomi da su tabbatar da bin ƙa'ida wajen tasarrufin kuɗaɗen hukuma. Sannan za ku ji cewa hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa ta ƙaddamar da gangamin wayar da kan al'umma a Dutse. Kuna iya kallon labaran NTA Dutse kai tsaye a shafukanmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, kuma kar ku manta ku yi rajista da NTA domin kallon labaranmu a YouTube don samun sababbin labarai a rahotanninmu na musamman. Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Kumban Labarai yau Alhamis 20 ga watan Nuwamba shekara ta 2025 tare da ni Ibrahim Sani. Yanzu kuma ga labaran namu bi da bi. Kwamitin Majalisar Dokokin Jihar Jigawa mai kula da ƙididdigar al'amuran kuɗaɗe ya ci gaba da ganawa da shugabannin ƙananan hukumomi domin tabbatar da inganci wajen sarrafa kuɗaɗen gwamnati. Mataimakin kakakin majalisar Sani Isyaku Abubakar, wanda kuma shine shugaban kwamitin, ya bayyana cewa suna gudanar da aikin ne domin tabbatar da bin ka'ida wajen kashe kuɗaɗen gwamnati da bin dokoki da tsare-tsare wajen gudanar da ayyukan ƙananan hukumomi. Wakilin Awal Muhammad Kazaure yana da cikakken wannan rahoto.
Shi dai kwamiti na Public Account na majalisa shine wanda yake da damar duba duk wasu kashe-kashen kuɗaɗe na ma'aikatan gwamnati da ƙananan hukumomi domin tabbatar da an alkinta kuɗin gwamnati. Shugaban kwamitin kuma mataimakin shugaban majalisar dokokin jihar Jigawa, Sani Isyaku Abubakar, ya ce kundin tsarin mulkin ƙasa ɓangare na 125 cikin baka 5 ya ba su damar duba duk wasu harkoki da suka shafi kashe-kashen kuɗi da ayyuka na jiha da na ƙananan hukumomi.
Public Account Committee shi ne wanda kundin tsarin mulki na ƙasa, wato constitution ɗin Federal Republic na Najeriya, a sashi na 125 ƙaramin sashi na 5, wanda ya ba mu iko da dama mu bibiyi kuɗaɗen hukuma wanda aka sa a hannun hukuma ko gwamnatin jiha ko ƙananan hukumomi, dangane da rahoto da Auditor General ko na jiha wanda suke kawo a zauren majalisa. Idan kuma an kawo zauren majalisa, shi shugaban majalisa shi yake ba da dama ya turo wannan rahoton na Auditor General na jiha ko na local government zuwa kwamitin na Public Account domin duba.
Kwamitin ya zauna da ƙananan hukumomi domin ganin cewar an dudduba duk wasu takardu da kuma wuraren da ba a gamsu da su ba, a yi bayanai wanda za su gamsar da su domin magance duk wasu matsaloli da ka iya zuwa su dawo. Kumban Labarai ya samu nasarar gana da shugaban ƙaramar hukumar Gwiwa, Muhammad Zakar, wanda ya ce wannan tattaunawa tattaunawa ce mai matuƙar muhimmanci domin ita ce za ta tabbatar an kula da kuɗin al'umma. Ya yaba ƙoƙarin 'yan kwamitin saboda yin abin da ya dace. Kwamitin ana sa ran zai gabatar da rahotonsa a gaban majalisar dokokin jihar Jigawa nan da sati 2. Awal Muhammad Kazaure a labaran NTA.
Hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa reshen jihar Jigawa ta ƙaddamar da gangamin wayar da kan al'umma kan kiyaye dokokin hanya a manyan tituna na cikin birnin Dutse da kewaye, bisa manufar ƙarfafa bin ƙa'idojin tuƙi, kare rayuka da kiyaye dukiyoyin al'umma. Yayin gangamin, shugaban hukumar kiyaye haɗura Usman Musbahu Matazu ya roƙi direbobi da sauran masu amfani da hanyoyi da su riƙa bin ƙa'idojin hanya don tsaron kansu da na sauran al'umma. Ga ci gaban rahoton da wakilin Ahmad Muhammad ya haɗa mana.
Gangamin wayar da kan jama'ar ya fara daga ofishin hukumar zuwa kan kwanar Garu zuwa 'Yan Tifa, sannan aka dawo ofishin hukumar kiyaye haɗuran. Kwamandan sashen hukumar kiyaye haɗuran ta ƙasa da ke Dutse, Umar Musbahu Matazu, ya jaddada cewa bin ƙa'idojin hanya muhimman ginshiƙi ne wajen rage yawan haɗura a faɗin ƙasa.
To the Nigerian public about the two programs. One, The motorcade rally.
Na farko, gangamin wayar da kan jama'a akan su yi amfani da takardun da muka raba musu don su sani cewa dukiyoyinsu da rayukansu na cikin tsaro.
Daga bisani hukumar ta kuma shirya wani taron bita na ilmantarwa domin farfado da tunanin jami'anta game da tsaron aiki. Taron ya mayar da hankali kan dabarun kare rayukan jami'an yayin gudanar da aikinsu tare da inganta fahimtarsu ta ɓangaren tunani da basirar kare kai. A cewar masu shirya taron, an tattauna muhimman ƙa'idoji ma'amala da jama'a ta yadda za a kare haƙƙin 'yan ƙasa da kuma tsaron jami'an. Sun lura cewa ɗaruruwan jami'an tsaro sun rasa rayukansu yayin gudanar da nasu aikin tsaron, lamarin da ya nuna buƙatar ƙarin matakan kare kai. An kuma tunatar da mahalarta bitar cewa ƙa'idar farko ta tsaro ita ce kare kanka ta hanyar tsayuwa yadda ya dace, tabbatar da lafiyar jiki, kwanciyar hankali ta fuskar tunani. An jaddada cewa ƙarin wayar da kai kan tsaro da kuma kasancewa cikin shiri su ne muhimman siffofi don inganta aiki.
I call on the staff to add with the knowledge they have about security and safety.
Ina kira ga ma'aikata da su ƙara amfani da ilimin da suke da shi game da tsaro da kariya yayin yin sintiri. Haka kuma su yi amfani da kyakkyawar alaƙa da haɗin gwiwa da kuma abin da suka ji daga sauran hukumomin tsaro, kamar yadda muke kullum gabatarwa a cikin shirin mako-mako na cikin gida.
Hukumar ta sake nanata ƙudurinta na inganta hanyoyin tsaro masu aminci da kuma ƙarfafa ƙwarewar jami'anta domin gudanar da aikinsu cikin tsaro da ƙwarewa. Awal Muhammad Kazaure a labaran NTA.
Yara a jihar Jigawa sun bi sahun miliyoyin takwarorinsu a faɗin duniya wajen bikin Ranar Yara ta Duniya a wani babban taro da hukumar kula da al'amuran yara ta UNICEF tare da gwamnatin jihar Jigawa suka shirya domin jaddada muhimmancin zuba jari akan yara, kasancewarsu ƙashin bayan ci gaban kowace al'umma a nan gaba. Wakilin Awal Muhammad Kazaure na da cikakken wannan rahoto.
Children with disabilities in many parts of the country are seen on the street for begging, are seen on the street begging for survival. Our story in Jigawa State is different. We are in school, we are learning, and we are receiving the support we need to live with confidence. Thank
Your Excellency, sir, we say thank you for caring about children, protecting our rights, and investing in our future. Under your leadership, sir, the children of Jigawa truly feel supported, included, and empowered.
I would like to call on Jigawa State government strongly enforce the child protection law to provide alternative skill centers for older workers between the age of 15 to 18, vocational training in tailoring, ICT, agriculture, and crafts will help teenagers earn income without returning to the streets.
A ci gaba da bukukuwan ta ranar yara, 'yan majalisar dokoki na yara na jihar Jigawa sun gudanar da shirye-shirye inda suka yi bayanai akan 'yancin yara, wanda kuma zai ba da damar samun musu da ilimi mai amfani da kuma daidaito a tsakanin al'umma duk a faɗin jihar Jigawa. Sun jaddada muhimmancin cewar har kullum ita dai goben jihar Jigawa ta ta'allaka ne akan irin tallafi da yara suka samu a halin yanzu. Gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi, wanda ya samu wakilcin shugaban ma'aikata na jiha Muhammad K daga Ceri, ya jaddada ƙoƙarin gwamnati na kullum ganin cewar ta inganta harkokin da suka shafi yara da iliminsu. Ya yaba ƙoƙarin hukumar yara ta Asusun Duniya ta UNICEF saboda ƙoƙarinta wajen haɗa ƙarfi da ƙarfe da gwamnatin jihar Jigawa don ganin an inganta walwala da jin daɗin yara.
Bukatu da wannan majalisa ta yara suka gabatar, insha Allah mai girma gwamna dama ya yi su kuma zai ƙara yin su, kuma za a gabatar su in Allah ya.
Wakilin UNICEF ya jaddada muhimmancin irin wannan rana, sannan ya ce dole ne a ƙarfafa gwiwa ta dukkan masu ruwa da tsaki wajen ganin cewar musamman ma malaman addini da shugabanni na al'umma da kuma ƙungiyoyin al'umma wajen ganin cewar an kawo ci gaba a ɓangaren ilimi na yara. Mafiya yawan wanda suka gudanar da jawabai sun yaba da ƙoƙarin gwamnatin gwamna Malam Umar Namadi saboda shigo da shirye-shirye wanda suka hada da Karatun 'ya'ya mata kyauta, harkokin ciyarwa a makarantu da kuma inganta harkar tsaro. Sannan sun yaba da cewar dole za su ba da ƙarfi wajen ganin cewa har kullum an samu ci gaba a ɓangaren lafiya, walwalar yara da kuma bunƙasar iliminsu, domin ganin cewar an samu kyakkyawar gobe ga su yaran. Awal Muhammad Kazaure a labaran NTA.
To, da wannan rahoto muka kawo ƙarshen rahoton namu, amma ku dakace mu domin sauraron rahoton namu cikin harshen Turanci. Mu kwana lafiya, Allah shi ba mu alkhairin sami.
Jigawa State House of Assembly Committee on Public Accounts calls for proper management of government resources. And Federal Road Safety Corps launches campaign, a lecture on safety of operational security. Good evening and a warm welcome to NTA Dutse News. My name is Awal Muhammad Kazaure. Now the news in details. The Jigawa State House of Assembly Committee on Public Account has continued meeting with local government councils to ensure proper management of government resources. The Deputy Speaker of the House, Sani Isyaku Abubakar, who is the chairman of the committee, said the committee is working to ensure proper spendings and documentation of all local government finances. The report. The Public Account Committee is saddled with the responsibility of looking into expenses of all public institutions with a view to ensure prudent financial management. The chairman of the committee and the deputy speaker of the House, Sani Isyaku Abubakar, said the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, Section 125, subsection 5, gave the committee all the powers to look into all finances and expenditures of the state and local governments.
The team from the Office of the Auditor General of the Local Government jointly work together where there are amendments, we make amendments, and where the monies are spent unwisely or against the ethics, the financial ethics of the government, we directed them that those monies should be refunded back to the local government.
The committee has been sitting with local government to clear all pending queries with a view to address all irregularities. NTA News caught up with the chairman of Gwiwa Local Government, Muhammad Zakari, who said the session was fruitful as discussion centered on how best to ensure transparency and accountability in local government administration. He commended the members of the committee for doing what is right. The committee is expected to present its report on the floor of the House in the next 2 weeks. In Dutse, Awal Muhammad Kazaure, NTA News. The Federal Road Safety Corps in Dutse has taken its national road safety campaign to major streets across Dutse Metropolitan, intensifying public awareness on the importance of obeying traffic regulations. Speaking during the exercise, the sector commander of the Federal Safety Corps Dutse Command, Umar Musbahu Matazu, appealed to motorists and other road users to strictly adhere to traffic rules for their own safety and that of others. The report. The campaign starts from Command to Garu Junction, back to Ntifa side and return to Command. Sector Commandant Federal Safety Corps Dutse, Umar Musbahu Matazu, emphasized that road discipline remains a key factor in reducing accidents nationwide.
To the Nigerian public about the two programs. One, the motorcade rally is for them to utilize all that we presented to them in the flyers is distributed, so that, you know, people and their lives and property should be more safe.
The Command also organized a special lecture aimed at reawakening the consciousness of its personnel on operational security. The session focused on strategies for safeguarding the lives of officers while they perform their duties, as well as improving their psychological awareness and emotional intelligence. According to the organizers, the lecture addressed essential principles of interacting with the public in ways that protect both citizens' rights and the safety of officers. They noted that hundreds of security operatives have lost their lives in line of duty, underscoring the need for improved personal safety measures. Participants were reminded that the first rule of security is self-protection, maintaining proper positioning, ensuring physical safety, and staying psychologically stable. Enhanced security consciousness, emotional intelligence, and alertness were highlighted as critical qualities for effective service.
I call on the staff to add with the knowledge they have about security and safety during patrol with what this Assistant Commissioner of Police that ably represented the Commissioner of Police, Jigawa State Command, presented to us. And it's a good synergy. And they had it from other agency, know what we always present to them during our weekly in-house programs.
The Federal Safety Corps reiterated its commitment to promoting safer roads and strengthening the capacity of its personnel to operate safely and professionally. In Dutse, Awal Muhammad Kazaure, NTA News.
Children in Jigawa State joined millions around the world to celebrate World Children's Day in an event organized by UNICEF and the Jigawa State government, highlighting the importance of investing in children as a foundation for a stronger future generation. The report.
While children with disabilities in many parts of the country are seen on the street for begging, are seen on the street begging for survival. Our story in Jigawa State is different. We are in school, we are learning, and we are receiving the support we need to live with confidence. Thank
Your Excellency, sir, we say thank you for caring about children, protecting our rights, and investing in our future. Under your leadership, sir, the children of Jigawa truly feel supported, included, and empowered.
I would like to call on Jigawa State government strongly enforce the child protection law to provide alternative skill centers for older hawkers between the age of 15 to 18, vocational training in tailoring, ICT, agriculture, and crafts will help teenagers earn income without returning to the streets.
As part of the celebration, members of the Student Parliament staged an engaging presentation on children's rights, focusing on access to quality education and gender equality in learning opportunities across Jigawa State. They emphasized that the future leadership of the state depends on the encouragement and support given to the children today. Governor of Jigawa State, Malam Umar Namadi, represented by the State Head of Civil Service, Muhammad K. Dagacheri, who emphasized that investing in children is investing in the future of our society. He praised UNICEF for its continued partnership and reaffirmed the state government's commitment to improving the welfare of the children.
We thank you for recognizing the achievements and policies and programs of His Excellency Malam Umar Namadi. And I will take all your requests to him. Inshallah, he will going to improve upon what he has already done for you.
A representative of UNICEF underscored the significance of the day, calling for stronger collaboration among government institutions, religious and traditional leaders, community groups, and development partners. Dignitaries at the occasion commended the Namadi administration for key initiatives such as free girl child education, school feeding programs, and improved security, while others, including NGOs and philanthropic individuals, to strengthen support for mentorship, health, welfare, and educational development to secure a brighter future for the younger generations nationwide. In Dutse, Awal Muhammad Kazaure, NTA News.
That was the news. Thank you for watching. Good night.
Three Star, sabuwar duniya ga masu neman hutawa da nishaɗi. Katafaren hotel na Jigawa Three Star da ke Dutse, gashi akan dutse, an gina shi da dutse, kuma a cikin garin Dutse, babban birnin jihar Jigawa. Muna da ɗakuna 62 a wurin da zaka shakata, ka wala, ka zagaya, ka wataya, ka dawo ka ji tamkar kana gidanka. Muna da ɗakuna manya da ƙanana, ga na'urar sanya ɗaki, sannan ga tauraron ɗan adam ga duniya kana da kwanci a ɗakinka, ga hasken wutar lantarki kullum ba yankewa. Zo mu nuna maka karamci, ma'aikatan mu ba su gajiya wajen yin tattali tare da mutunta bakin mu. Ka zo ka kwashi lagwada. Akwai mu da makekin ɗakin taro da ke ɗaukar nauyin kowane irin taron jama'a komai yawan su, ga kuma wurin cin abincin mu don tabbatar da liyafa na dukkanin kayayyakin tantan. Haka zalika akwai mu da wurin motsa jiki na wasan ƙwallon tennis cikin kyautata lafiyar bakin mu, da kuma wurin wanka na ninkaya wato swimming pool. Jigawa Three Star, sabuwar duniya ga masu neman hutawa.
Shirin Nigerian for Women shiri ne da yake ƙarƙashin ma'aikatar al'amuran mata da walwalar jama'a ta jiha da ta tarayya. Shirin nan an kafa shi ne domin a inganta rayuwar mata da ta al'umma baki ɗaya. Mata za su kafa ƙungiyoyi wanda ake kira Women Affinity Group domin su yi taimakakeniya a tsakaninsu da kuma tsimi da tanadi. Wannan shiri na Nigerian for Women na mata ne zalla 'yan shekara 18 zuwa sama masu sana'o'i a hannu. Wannan shiri na Women Affinity Group zai koya musu tattali, tsimi da tanadi game da jagoranci na gaskiya a ƙananan hukumomi guda tara, amma a yanzu za mu fara da guda uku. Za a fara shi a Dutse, a Malam Madori, kuma za a fara a Kazaure. Iyayen ƙasa, dukkan wanda yake da ruwa da tsaki, a tallafawa wannan shiri domin inganta rayuwar mata da na al'umma.